Ihtikar. Me ihtikar da Hausa? Sayan kaya shine ma'ana mutum ya ɓoye wani abu na amfani, ya ɓoye wani abu na amfani shine ihtikar. Shi yasa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce abin da ce ihtikar shine imsaku ta'am anil bai'i wa intizarul gala'i mal istighna'i anhu. Shine ka wato riƙe abinci, kana da masara mai yawa ko shinkafa ko wake wadda kai ka noma, ba wadda ka je kasuwa ka sayo ba. Yanzu in ka je irin su Naija, irin su Taraba da makamantan, za ga mutum ɗaya yana noma buhu 10,000, buhu 20,000, 50,000 mutum ɗaya. Yanzu da yake da buhu 5,000 ko 10,000 sai ya riƙe abin shi, sai ya riƙe shi ya ƙi kaiwa kasuwa, aka zo sai ya ce baya sayarwa. Me yasa? Intizarul gala, yana jiran sai ya yi tsada. Abu na biyu, ma istighna'ihi anhu, tare cewa shi ya wadatu daga wannan abinci. Yanzu akwai wanda yawan iyalinsa da ke karkashinsa da waɗanda ke taimaka ma, a shekara yana iya amfani da buhu 100, 200 har 500. To don ya aje wannan wanda yana iya amfani da mafi yawansa, to wannan bai yi ihtikar ba. Amma duk abin da zai yi ya ce ya bada ya yi taimako a halinsa daidai matakinsa, buhu 500 ne a shekara, sai aje buhu 5,000, sannan shi baya da buƙatar su. To wannan shine ya ce ma ihtikar. Imamun Nawawi ya ce an yashtari ta'am fi waqtil gala. Abin da ce ma ihtikar shine kana ganin abinci ya fara tsada, to sai ka je sai ka sayo abinci. Wala tubi'uhu fil hal, in ka sayo sai ka ƙi sayar da shi wannan lokacin, sai ka je ka aje sai ya ƙara tsada. To shine ihtikar. Anan mun fahimci abubuwa guda nawa? Guda biyu. Cewa ihtikar yana shiga har ga wanda ya noma abu, amma da sharaɗi guda biyu ga wanda ya noma. Na farko, ya kasance abun ya fi ƙarfin buƙatarsa har shekara. Na biyu, ya kasance kuma mutane na da buƙatar wannan abun, ya yi ƙaranci cikin jama'a, ana buƙatarsa, amma kuma sai ya ƙi fitarwa. To shi ma ihtikar. To ina ga wanda shi ba nomawan yayi ba, kawai tafiya zai ya saya. Yanzu masu kuɗi suna can sun baza mutane a kasuwannin ƙauyuka, ana sayan wake, ana sayan gero, ana sayan shinkafa da makamantansu. Saboda me? A je a ajiye sai sun yi tsada. Ya zo a ruwayar Muslim sahihinsa, manzo Allah ya ce man ihtakara fa huwa khati. Duk wanda yayi saye ihtikari to mai laifi ne, mai sabo ne. Saboda haka a dunkule galibi za a ji an ce ihtikarut ta'am. Imam Malik ya nassanta ya ce ba sai abinci ba, duk wani abu da mutane suke da buƙata gare shi, idan ka saye shi ka ɓoye, ana buƙatar shi ka ƙi fitarwa, to kai ihtikar ka yi. Sauran limamai, Imamu Shafi'i da Abu Hanifa, su ma suka tafi akan cewa matuƙar mutane na da haja ga wannan abun, to lalle ihtikari ne.
Saboda haka yana da kyau masu hannu da shunin su ji tsoron Allah, su daina irin wannan abun. Amma wannan yana nuna cewa lokacin kaka masu hali, masu hannu da shuni, masu kuɗi ba za su yi abinci ba? Wannan baya nuna haka. Abinda wannan yake nunawa shine musulunci ya ba dama idan kaka ta yi an fiddo kayan amfani. Na farko ku talakawa ire-ire na su samu sauƙi, mai iya sautiya 5, 10, mai ɗan sayan buhu ɗaya ya samu sauƙi ya ji sanyi. Masu hali irin su Alhaji Mode, masu iya sayan shinkafa da wake da gero na shekara wanda za su ci, an ba su damar su ma su saya su aje, har wanda za su ba mutane, wanda zai zo ɗan uwa, aboki, makwabci, mabukaci, da azumi shinkafa za a dafa ana hiddowa da kunun da za a yi duka, yana ganin kila buhu 50 zai ishe shi, ya halatta ya saya ya aje. Buhu 100 ya halatta ya saya ya aje. To wanda zai sai da fa, shi ma ya halatta ka zo ka saya daga wannan kasuwa ka je ka saida wata kasuwa. To wanda zai saya ya aje fa, shi ma ya halatta ya saya ya aje. Amma akwai abubuwa guda biyu da ake la'akari su a shari'a wajen saya aje din. Na farko, kar a fidda kuɗaɗen da za su rikita kasuwanni su sa abin ya yi ƙanƙanta lokacin kaka, ko kakar da ya kamata a yi wata 2 wata 3 talaka na cin moriyarta ta koma wata ɗaya, to wannan bai halatta ba. Ka ware kuɗi miliyan 500, biliyan 1, biliyan kaza, wane wane, duk aje ana sayo abinci, wannan ba daidai ne ba. Na biyu, wanda ma suka saya, kila alhaji wani ya sayi buhu 500, wani buhu 1000, 2000 kaza, sun saye shi kila buhun gero kan 70,000, da kaga ya kai 85 to sai a hiddo. Ba jira za a yi ba cewa shekarar ta wuce ai ya kai 160. A in kai haka ka saba wa Allah. Ba za a bari al'umma sai sun jigata, sun shiga tsanani, sun kunci ba, da mutum ya wannan to ya saba wa Allah. Akwai wani hadisi da malamai da yawa suka rawaito na hadisi cewa duk wanda ya ɓoye abinci har ya mutane suka buƙata bai fitar da shi ba, to fallahu bari'un minhu, ba shi ba Allah, Allah ya yi hannun riga da shi. Waɗansu malamai sun ce hadisin baya da wasu malamai sun ce in aka bi hanyoyin hadisin, hadisin ma'anarsa tana da kyau. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu daina wato ƙoƙarin sa 'yan uwanmu cikin halin ƙaƙanikaye. Da yawa daga cikin abin da masu hannu da shuni da masu kuɗi ba su ganewa, na yawaita faɗin wannan, ni mai kuɗi ina ƙyama in ce mai mawadaci ko mai arziki, ba na iya ce ma mai kuɗi mai arziki ko mawadaci. Da mafi masu kuɗi ba mawadata ba ne, ba masu arziki ne ba, masu kuɗi ne masu hannu da shuni. Saboda mai arziki ko mawadaci shi ne wanda ya ba dukiyarsa haƙƙinta, shi ya amfani da ita yadda ya kamata a karan kansa da iyalansa, ya taimaka ma 'yan uwa da abokani da makwabta, ya taimaki addini, to shine arziki. Ta zama mai arziki, ta zama mai wadata. Amma idan bai wannan ba, mai dukiya ne kawai mai hannu da shuni, ta zama mai kawai hasara da kuma bayanan da zai je ya lahira. Saboda haka wajibi ne kullum mu kallon 'yan uwanmu. Duk fa abin da ka zo ka tara, mutuwa za ka yi ka bar shi. Matarka maƙiyinka ya aure, ɗanka in kaya wasa aka raba gado ya je ya sha giya, ya nemi mata, ya yi wasa da mota, a yi ta zaginka. In ka bar siriliyan 10 ba a tambayi matarka ko ɗanka, duk kai za a tambaya, kuma kai za a wa hisabi a kansu, kuma duk bala'in su yana a kanka. Ka zama mai gadi kawai, ka zama ɗan dako. Abinda Allah ya kamata idan Allah ya baka dukiya, ka zama mai arziki, ka ci ka sha, ka yi taimako, ka buɗa ma mutane.
Sai ta yi ma amfani tun da rayuwarka, ai ma da ta alkhairi, a so ka, a ƙaunace ka. Saka yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu daina sanya talakawa cikin kunci da halin kakani kaye. Ita kuma gwamnati wajibinta ne ta ɗauki matakan irin waɗannan abubuwa tun lokacin kaka, ta sa ido. Kuma da abinci ya fara tsada, dama tana da jami'an tsaro na masu farin kaya. A kira Alhaji wani ya ston ka an akwai buhuwa sun kai 5,000 ko da 2,000 a hidda a kai wani ai mai wani ai mai, kasuwa ta ɗan dawo cikin hayyacinta lokaci bayan lokaci haka har su hiddo abin da suke da su. A daina barin su sai yadda suka ga dama. In aka haka, gwamnati ba ta yi aikin ta ba, kun ba taimaka ma talaka ba. A nan za mu takaita insha Allah. Assalamu alaikum.